إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka na Professor Egondu da ke a nan sabuwar unguwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Asabar 3 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Ahzab. A jiya muna cikin tafsirin aya ta 5 sai lokaci yayi, don haka za mu faro da aya ta 5, ud'uhum li abaihim huwa aqsadu inda Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما.
Kamar yadda muka yi bayani cewa Suratul Ahzab sura ce ta Madina, don haka ana samun hukunce-hukunce na mu'amala da hukunce-hukunce na ibada da yawa ciki, domin a Madina aka wajabta waɗannan hukunce-hukunce, don haka surorin Madina suka yi magana a kansu. Jiya mun yi magana game da tabanni da yadda Allah ya haramta shi. Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da iyayensu maza. In za a kiran mutum ana kira ne da mahaifi ne ne, mahaifin nashi musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Idan mutum ya musulunta sai ya kasance mahaifi ne bai musulunta ba, mahaifi ne sunan waɗanda ba musulmi gare ba, to za a kira shi da sunan mahaifi ne. Muna da su Umar al-Khattab wanda yake duk mahaifinsu ba musulunta yayi ba, amma da suna ake kira, Ali bin Abi Talib da sauransu. Don haka idan mutum ya musulunta mahaifi ne bai musulunta ba, ba za zai canza suna ne shi in yana so, amma ba za a canza sunan mahaifin ba, za a kira shi da haka nan. Sai in cikin sunan mahaifin akwai wani abu da ya saba ma shari'a, kamar ya kasance suna ne Abdul Uzza ko wani abu da ya yi haka wanda yake suna ne na wanda musulunci ya hana, sunan gumaka ko sunan bauta ga gumaka. Don haka dai yadda lamari yake, ud'uhum li abaihim, a kira kowa da baban shi. Sai Allah ya ce huwa aqsatu indallahi, wannan shine daidai inda Allah. In ka ce aqsatu ya kasance ala wazani af'alu, ya zama min af'alit tafdhil, kuma haka ne yana nufin kenan shi yafi. In ka ce shi yafi, kenan wanda ba shi ba daidai ne. In ka ce kira su da sunan mahaifansu, wannan shi yafi zama adalci inda Allah. Wata in ka kira su da sunan wanda ba mahaifinsu ba, shi ma adalci ne, sai dai wannan yafi. To ba haka yake nufi ba. Af'alu ala wazn tafdhil yana zuwa ga abin da shi ɗaya ne daidai, kamar yadda Allah ya ce wa ashabul jannati yawma idhin khairun mustaqarran, sai ce wa ahsanu maqila. Yan aljanna a wannan rana su suka fi matabbata, kuma wa ahsanu maqila, su suka fi dacewa da lokacin da ake kailula. Ba za ka ce yan wuta ma ashe sun dace ba, amma yan aljanna sun fi su dacewa. A'a, yan aljanna ɗaya suka dace, kuma aka yi amfani da ahsanu kamar yadda ala wazni af'alu, kamar yadda aka yi da nan aqasatu, amma dukkanin shi baya ba da ma'anar cewa akwai wani wanda baya da fifiko. Don haka ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, ku kira su da mahaifansu shi yafi dacewa, shine daidai inda Allah. Mun karanta, na ce zan karanta hadisai yau wanda suka yi magana na haramcin mutum ya jingina ga wanda ba baban shi ba, ya san ba baban shi ba ne. Na farko akwai hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka fitar daga Sa'ad bin Abi Waqqas, Allah ya kara mishi yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man idda'a ila ghairi abihi, duk wanda yayi iddi'a'in wani abin shi, ya ce wani baban shi, ya ce wannan ne babana, ya san ba shine babana ba, wa huwa ya'lamu annahu ghairu abihi, kuma ya san ba shine babanai ba, fal jannatu alaihi haramun, aljanna haramun ce gare shi. Kai zan gidan wasu ya hina ku maski, Gina gidan wasu ta hita ku kyau, sai ka laƙa ka dinga cewa shi abbabanka. Wannan 'yan mata da yawa suna haka, ya an ce za a zo ce gida Alhaji wane, ya Alhaji wane ce, kuma ba ɗaya Alhaji wane ba ce. Ki haƙuri da inda Allah ya aje ki. Wanda ya ce wani abba ne, ya san ba shi abba ne ba, to aljanna gare shi haramun ce. Don haka ba iddi'ai. Kun ga al'amarin yana da ƙarfi sosai ko? Ga wani hadisin wanda ya fi ƙarfafa shi ma, shi ma Imam al-Bukhari da Muslim suka fidda shi daga Abu Hurairah ta, Allah ya ƙara mishi yadda. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la targabu an aba'ikum, kada ku yi ƙyaman mahaifanku don babanka bai da kuɗi, don babanka ba sananne ba ne, kai don babanka ma ba musulmi ba ne, sai zan ka yi ƙyama alaƙa sunanka da nashi. Annabi ya ce la targabu an aba'ikum, kada ku yi ƙyama daga mahaifanku. Faman ragiba an abihi, duk wanda ya ƙyaman mahaifi ne, bai son alaƙa shi da mahaifi ne, fa huwa kufrun, wannan aikin kafirci ne. Wanda ya haka ba za a ce mai kafiri ba, amma aikin da ya yi kafirci ne. Duk aikin da ake ce ma kafirci ne, to shirka ce, a kafirci ne ƙarami, sannan babbar kaba'ira ce. Don haka babban laifi ne mutum ya jingina ga wani ko ya yi ƙyamar baban shi, alhali ya san cewa shi ga baban shi. Hadisi na uku daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, aka ce mai ai wasu mutane suna cewa kun keɓantu da wani abu, Annabi ya keɓantu ta kuku Ahlul Baiti, ya ba ku wani ilmi da sauran jama'a ba su da. Sai ya ce babu abin da ya ba mu Annabi sun sai keɓance mu da shi sai abin da a cikin wannan littafin. Ko da aka diba abin da cikin wannan littafin, Annabi sun ya ce almadinatu haramun ma baina ayrin ila thawrin. Madina ita ma haramun ce kamar yadda Makka take haramun, wata ita ma ta zama harami tsakanin dutsen Ayr zuwa dutsen Thawr, watan kofofinta guda biyu, watan Madina tsakanin su, tsakanin wa'annan duwatsun guda biyu duk haramun ce. Sai Annabi ya ce faman ahdatha fiha hadathan, duk wanda ya kirkiri wata bid'a cikin Madina, aw awa muhdithan, ko ya saukar da dan bid'a, ya ɓoye dan bid'a, fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. La'ana Allah ta tabbatar mai da mala'iku da mutane baki ɗaya. Don haka a guji tafiya Madina ana karanta wasu abubuwa da basu inganta ba na bidi'a, ana yin wasu bukukuwa da basu inganta ba. Annabi sun ya yi addu'a ga Madina, duk wanda ya ƙirƙiri wata bidi'a ciki ko ya saukar da ɗan bidi'a, to la'ana Allah ta tabbata gare shi da la'anan mala'iku da mutane gaba ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adla. Allah ranar alkiyama ba zai karɓi aiki ne ƙarami ba ko babba, ba zai karɓi farilla ba ko nafila. Sai Annabi sun sai ci gaba da cewa zimmatul muslimina wahida, alƙawalin musulmi ɗaya ne, yas'a biha adnahum, mafi ƙarancin su ke tafiya da ita. Wata idan musulmi yabba wani wanda ba musulmi ba alƙawali ya shigo gari, to in wanne ya shigo gari to ya zama haramun kowa ya taɓa shi, don yanzu yana ƙasan baƙuntar wani musulmi ko mi karanta ta yi. Sai Annabi ya ce man akhfara musliman, duk wanda ya keta haƙƙin musulmi, ya shigo da wani, ya ba wani aman, ya ba wani jiwar cewa ya shigo kuma ya taɓa wannan, to Annabi sun ya ce fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. La'ana Allah da mala'iku da mutane gaba ɗaya ta tabbata gare shi. A wannan lokacin irin wannan aman ya koma visa. Visa da ake ba mutum ya shiga cikin gari aman ne. Don shi malamai da yawa suka kuskurantar da cikin dalilan na kuskurantar da 'yan Alƙa'ida lokacin da suka yi ta sakin bom a Saudi Arabia, suna kai target ga 'yan America suna mutuwa. Sai a ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faɗi, ya ce zimmatul muslimina wahida yas'a biha adnahum faman akhfara musliman fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in. Su wa'annan mutane aman da aka ba su shine biza da aka ba su, watan ƙasar musulmi ta ba shi biza, ta ce na yadda ka shigo Riyadh, na yadda ka shigo Jidda, na yadda ka shigo Abha, na yadda ka shigo gari kaza ka yi aikin fetur ka kai, ko kuma aikin diplomasiya, kai ambasadan America kake ko kai ambasadan Ingila kake. So aiko kafiri ba zai shiga Makka da Madina ba, amma zai tsaya Riyadh, zai tsaya Jidda, zai tsaya inda ake aikin fetur. To in ka taba shi to ka karya alƙawalin da musulmi ya bashi. Shine Annabi sai ya ce wa man akhfara musliman, duk wanda ya karya alƙawalin da wani musulmi ya ba wani kafiri ya shigo inda shike, to fa alaihi la'natullahi, wannan mutumin la'ana Allah ta tabbata gare shi, wal mala'ikati, da la'anan mala'iku, wan nasi ajma'in. Da an bashi biza an ce ya shigo, to an ce ka shigo ka aminta, za mu amintar da kai, mu musulmi muke, mun ɗaukan ma alƙawali. To tunda wani musulmi ya ɗaukan mai alƙawali, nan ma musamman hukuma, to bai halatta wani musulmi kuma ya taɓa shi ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adla. Ranar alkiyama Allah ba zai karɓan mai aikin farilla ba ko na nafila.
Sai annabi ya ce wa man idda'a ila ghairi abihi, duk wanda ya yi kirarin wani baban shi, watan ya haɗa suna ne da wani baban shi, ya kira wani baban shi ya ce ni ɗan wane nake, ashe ba ɗan, alhali ba ɗan wannan mutumin yake ba, a wunin ma ila gairi mawalihi, ko ya ce ƙabila kaza suka ‘yanta ni, ashe ba suka ‘yanta shi ba, azdi ne, sai ce alƙurashi, ɗan ƙabila kaza ne, sai ce ƙabila kaza. Sai annabi ya ce fa alaihi la'natullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'in, la'ana Allah ta tabbatar mai da mala'iku da mutane baki ɗaya. La yaqbalu Allahu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adla, ranar alkiyama Allah ba zai karɓi aikin farilla tai ba ko aikin nafila tai. Hadisi na ƙarshe daga Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamu illa kafara. Babu wani mutum da zai kira ya ce wani abba bana, kuma ba shi abba ba ne ba, kuma ya san haka, face yayi aikin kafirci. Faman idda'a ma laysa lahu falaysa minna, duk wanda ya iddi'ayin abin da ba nashi ba baya tare da mu. Wal yatabawwa maq'adahu minan nari, kuma ya tanadi masauki ne a wuta. Wa man da'a rajulan bil kufri, duk wanda ya kira wanda kafirci ya ce ya kafiri ko wani ya kafirta, au qala ko ya ce adu wallahi, ya ce mai makiyin Allah ne, walaysa kadhalika, kuma alhali ba makiyin Allah ba ne, illa hara alaihi, face wannan lafazin ya dawo gare shi. Kun ga akwai hadari, ka dibi wani ka ce mai shi abbabanka, ashe ba shi abbabanka ba, kuma ka sani ka yi. Don shi cikin ayat sai Allah ya ce walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi, in kuskure kuka yi babu matsala. Ka sani ba wani abbabanka ba, kuma ka ce ma mutane shi abbabanka. Kaga akwai aikin la'ana ƙwarai da gaske, da kuma wasu hukunce-hukunce da suka shigo cikin wa'annan hadisan. Cikin su a ce akwai ka ce ma wani kafiri, ashe ba kafiri ba ne, ko ka ce ma wani kai maki Allah kake, ashe ba maki Allah ba ne, to zai dawo maka. In ka furta cewa kafiri, to ɗayan biyu, ko kai ko shi, in ta iske shi ba shi a kafiri ba za ta dawo ma. In ka furta wani maki Allah, in ta fito to lalle an samu maki Allah. In bai zama maki Allah ba, za ka zama maki Allah. Don haka muna ba da shawarar mutane su daina yin amfani da irin waɗannan kalmomin. To yanzu mutumin da ya ce ma wani ɗanai fa, wanda kawai iyaka shi ya ce ma wani ɗanai ɗanai, wannan babu laifi. Ko wani ya ce ma wani babanai, in ka ce ma wani baba ko wani ya ce ɗana, babu laifi. Abinda an laifi ka haɗa sunanka da nashi, ka dinga cewa shi abbabanka, kamar ce gaba ɗaya baka so a faɗi babanka, ƙanin babanka ne ko wan babanka ne ko makwabcinku ne ko wani ne can da kuka haɗu da shi. Amma don ka ce ma wani ɗanka, wannan babu laifi, domin abin da ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad da kuma ashabu sunan banda Imamu Tirmidhi sun ruwaito daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, ya ce qadimna ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama ughaylimatu bani Abdul Muttalib. Yace mun zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ƴan yara jikokin Abdul Muttalib, ƴan bani Abdul Muttalib, muka zo inda shike. Ala humuratin lana min jam'in, muka zo bisa jakunan mu, mun fito daga Muzdalifa za mu je wajen jifar jamra. Faja'ala yaltahu afkhadhana wa yaqulu, sai annabi ya dinga bugun katattarun mu yana cewa ya ubainiyya, ya kai ɗan ɗana. In ya bugi yaron ɗaya sai ce ya kai ɗan ƙaramin ɗan ɗana. Ubainiyya tasgiri ne na bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗan ɗana, yana ce musu. Ya ce latar mul jamrata hatta tallu ash-shams, kada ku ji jifar jamra sai rana ta fito. Kaga annabi ya ce ma wani ɗanai kuma ba 'ya'yan shi ba ne. Haka ya zo cikin Sahih Muslim cewa Anas radiyallahu anhu ya ce annabi sai ya ce min ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kuma Anas ba ɗan ɗan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Don haka yan azo ya ce ai wani ɗana ne, kawai yana nufin ɗana ne a matsayin ni babana nake, to wannan babu laifi. Ko kuma wani babana ne, ƙanin babanka ne, wan babanka ne, abokin babanka ne, ka ce baba ina yini, baba ina kwana. Amma a tashi cikin jama'a ka ce sunana wane wane, sai ka dibi wanda fi matsi ka laƙa shi gare shi, ko kuma sai ka dibi wanda kai kake so a laƙa ka gare shi. Ko babanka kafiri ne, ko mahaukaci ne, ko talaka ne, to da babanka za ka kira, ba za ka kira zuwa ga wani ba. In ka kira zuwa ga wani, ka saba ma Allah. Kaga akwai istithna'i. Istithna'i shine wannan, ya kasance yana cewa babana ko ɗana, alhali kuma ba shi ya haifai ba, wannan babu matsala, wanda yake na girmamawa ne, amma ba laƙa suna da suna ba ne. Sannan akwai istithna'i na biyu, shine kaka. Mutum yana iya kiran kai ne da sunan kaka ne. In sunan kakanka Abubakar, sunan babanka Muhammad, sunanka Ahmad, kana ce maka Ahmad bin Muhammad bin Abubakar, kuma ana ce maka Ahmad bin Abubakar, babu matsala. Kaka shi matsayin uba yake, saboda hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim, ranar da aka yi yaƙin Hunain, Annabi ya ce anan nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib. Ya ce ni ne annabi ba ƙarya ba, ni ne ɗan Abdul Muttalib. Bancin annabi bin Abdullahi bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib kakan shi ne, amma sai ya ce ni ne ɗan Abdul Muttalib. Don haka baya halatta mutum ya jingina kai ne ga wani alhali ya san ba shi abba ba ne ba, ya kira baba ne irin a rubuta rasmiyan, a rubuta officially cikin takardu, a rubuta kaza, ka dinga tashi kana kaddamar da kanka da cewa kai wane dan wane kake, ka san ba haka yake ba. Sai in istithna'i na farko, idan cewa kakanka ne, yana halatta kai da kakanka, ko kuma ba rasmiyan yake rubuce ba, ba rubuce yake rasmiyan ba, kawai girmamawa ne. In ka gane ka ce mai baba ina kwana, in ya ganka ya ce wane ɗana ne don girmamawa, ko ya baka ya ko wani abu haka, babu laifi. Istithna'i na uku shine idan an yo ba a sani ba a da, shekara da shekaru, kila tun kana primary da sunan ƙanin babanka ake kiranka, har yanzu ka yi PhD, ka girma, abu ya tafi, har kana aiki, kuma in an ce a canza shi a rubuce to za a samu matsaloli da yawa. Akwai haƙƙinka da zaka losing da yawa, saboda kowa ya san ka wane wane kake. To yanzu daga baya ka ji wa'azi, ka ji ba daidai ba ne, to ana tabbatar ma har yanzu abin da kai ba daidai ba ne, amma malamai sun yi rangwame da cewa sunan yana iya ci gaba da haka nan, saboda ya to shekara da shekaru, akwai illoli da za su aukuwa in an canza shi, sai sunan ya ci gaba da haka nan, amma ka a bari wani hukunci ya haɗu da haka. Ko ana kiranka da sunan shi, kada ka shiga gidan shi, kai ba maharamin matan shi kake ba, ba maharamin 'ya'yan shi kake ba, baka cikin masu gadon shi. Duk wani abu da ya shafi haka na cewa hukunci babu shi. Me dalilin malamai ana kyalewa? Saboda wani sahabi da ake ce ma Miqdad bin al-Aswad, wani bawan Allah da ake ce ma Aswad bin Yaguth az-Zuhri, shi ya riƙe shi yayi tabanni nai, kamar yadda annabi yayi tabanni na Zaid bin Haritha. Shi ma wannan sunan baban shi Amr, sunan shi Miqdad bin Amr, haka ya kamata. Amma sai wancan mutumin sai yayi tabannin shi Aswad, sai ya kasance ana kiran shi saboda an daɗe, an riga an saba. Ko yanzu cikin littattafan hadisi sai a ce an Miqdad bin al-Aswad, an Miqdad bin al-Aswad, alhali Aswad ba shine baban shi ba, amma abin ya daɗe, ya jima, an saba, kowa ya tafi. Yanzu da wajen hadisi za a ce an Miqdad bin Amr, za a tsaya wane ne Miqdad bin Amr bin Yaguth, wane ne shi, sai a yi ta mamaki. To amma tun da Miqdad bin al-Aswad aka saba, to ana yin akan hikaya tare da hukunci hukunci ba za su tabbata ba. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah, fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san iyayensu ba, fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum, to ƴan uwanku ne na addini da kuma ƴantattun bayanku. Don haka sai kamar da muka faɗi jiya, wanda aka tsinta ba a san baba ne ba, sunan baba ne Abdullahi, sunan baba ne Abdurrahman, saboda kowa Abdullahi ne, kowa Abdurrahman ne. Don haka sai a ce wane ɗan Abdullahi, wane ɗan Abdurrahman, haka aka kiran wanda duk ba a san baban shi ba, ko wanda ya taso bai da baba, wanda bai da baba aka haifa ta hanyar babu baba, ana jingina nasaba ta ga mahaifiya ta ne. To amma shi ma in ya ga abin ya yi mai nauyi, ana jingina shi daga Abdullahi. Wannan wanda ya yi waccan aika aika Abdullahi ne, bawan Allah ne, ɗau'an aukar ko ya so ko ya ki, bawan Allah ne. Don haka wanda ba a san baba ne ba, ana jingina shi da bawan Allah. Annabi sassan ya yi amfani da wannan aya da take na cewa Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. A lokacin da aka je, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, lokacin da annabi ya je Umratul Qada, umrar da ya je Makka bayan sulhun Hudaybiya, da ya je ya ranka shekara ta 7, da ya je Umratul Qada, sai ɗiyar Sayyidina Hamza bin Abi Talib sai ta biyo shi tana ya am, ya am. Ita tana Makka, babanta ya yi hijira, an kashe mahaifinta a shekara ta 3 bayan hijira, lokacin da aka je yaƙin Uhudu, ko lokacin aka kashe babanta, shine Sayyidu Shuhada Hamza. To da aka zo ta ga annabi sai ta biyo shi tana ya am, ya am. Sai mutum uku suka zo, kowa yana son ya ɗauke ta, kowa yana cewa tashi ce. Na farkon shine Ali bin Abi Talib, na biyu ɗinsu shine Ja'far bin Abi Talib, ɗan uwan Ali bin Abi Talib, na uku shine Zaid ibn Haritha, wannan Zaid ibn Haritha wannan da aka saukar da ayan nan akan shi. Sai suka dinga jayayya, kowa ya ce shi zai renonta. Me dalilin ku? Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce saboda ni baffa na ce, ni Ali bin Abi Talib bin Abdul Muttalib, ita kuma diya Hamza bin Abdul Muttalib ce, don haka babanta ɗan uwan babana ne, ni ya cincinta in rene ta. Sai Ja'far bin Abi Talib ya ce ni ma babanta ɗan uwan babana ne, ni ma Ja'far bin Abi Talib bin Abdul Muttalib nake, babanmu guda da kai. Sannan kuma ƴar uwar mahaifiyarta tana ƙasa na, ni ke auren Asma'u bintu Umais, kuma Asma'u bintu Umais ƴar uwar mahaifiyarta ce. Kaga yanzu kenan guda biyu kenan, yanzu ta ko ina da ni da matata ƴar uwan mu ce.
Sai shi kuma Zaid bin Haritha ya ce ya ɗan uwana ce, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mu'akha, 'yan uwantaka da aka je Madina tsakanin ni da Hamza bin Abi Talib yayi 'yan uwantaka. Don haka ya ɗan uwana ne, don haka sai suka dinga jayayya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a ba Ja'far bin Abi Talib ita, ya ce shi ya fi cincinta da ita, ya ce saboda Asma'u kanwan ƴan uwan mahaifiyarta tana gidan, saka diya ana ba da ita inda gefen uwarta ne. Wannan mutane da yawa suna kuskure, sai ya ce na an shi diyana, ba an shi ɗiya. In ka saki mata, ita adda ikon reno ko ita ko kanwarta, muddin ba aure ta yi ba. In ta yi aure sana a mai san ma ɗa gefen uwa ake renon shi. Haka yake a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka yake a mazhaban Malikiya, haka yake a dokokin Najeriya. Duk inda aka rabu mutum ya an shi ɗa ne ko ɗiya ta, to ya fi su ƙarfi ne kawai. Amma in sun san kansu baka ansa, babu yadda za a yi ka ansa. Duk inda aka je kotun musulunci a Najeriya ko ta kahirci ta za a ba ɗaya. Haka ka'idar take, in uwa ake ba ɗiya. Don haka Annabi sai ya dibi duk wannan alaka sai ya ce a ba da ita ga wadda ta haɗa uwa da ita. Don haka ita za a ba, ita ta fi cincinta ta riƙe ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana lallashin kowa kowa daga cikin su. Sai ya ce ma Ali bin Abi Talib, ya ce mai anta minni, sai ya ce ma Ali anta minni wa ana minka, ai kai nau kake ni naka nake ya kai Ali. Kaga sai ya lallashe shi da wannan. Shi kuma Ja'far sai ya ce ashbahata khalqi wa khulqi, kai kafi kowa kama da ni ta siffa da kuma halayya. Kaga wannan babba ce sosai ko? Kai kafi kowa kama da ni ta halayya da kuma siffa. Sai ya ce ma Zaid wa anta akhuna wa maulana, kai dan uwanmu kake kuma maulana kake, kamar da Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Sai Annabi sai ya amfani da wannan aya ga Zaid bin al-Haritha. Shine Allah ya ce fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Sai Allah ya ce walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bihi, ba ku da laifi ga duk abin da kuka yi kuskure. Wannan matsala in ka yi kuskure ka ce wane dan wane, kana ganin na gida ne, ka aza ɗan gidan ne, an ce ka yi list ɗin mutane suka rubuta shi da sunan wane, ka aza haka ne, ko aka kawo ma makaranta malami kake wajen kiran rajista ka kira shi da haka, ko kai ka yi tsammanin wane ne babanka, ashe ba shi ne babanka ba, kana intisabi ga rai, to wannan babu laifi. Walaysa alaikum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum, sai dai abin da kuka yi da gangan, zukatanku suka yi da gangan. Ka'ida ce a musulunci cewa duk abin da ka yi kuskure baka da laifi ko sai abin rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. An Allah kuma hadisin cikin Sahih Muslim ya ce na karɓa. Haka Annabi ya ce rufi'a an ummati al khata'u wan nisyanu wa mastukrihu alaihi, an ɗauke ma al'ummata al-khata'u kuskuren da suka yi, wan nisyanu da mantuwar da suka yi, wa mastukrihu alaihi da abin da aka tilasta su akai duk an yafe. Haka ka'ida take ga musulunci cewa in kai kuskure an yafe. Amma haƙƙin wa ake yafe ma? Akwai bambanci tsakanin haƙƙin Allah da haƙƙin ɗan adam. Haƙƙin Allah, in ka yi kuskure a haƙƙin Allah an yi ma yafiya guda biyu. Na farko baka da zunubi, na biyu baka biya. In ka yi kuskure ga haƙƙin Allah to baka da zunubi baka biya. Misali sallah ce, sai kan mance sallah, sai ba sallar azhar, sai magariba, sai ka tuna sallar azhar. Annabi ya ce man nama an salatin aw nasiha falyusalliha hina yadhkuruha fala kafarata laha illa dhalika. Babu abin da zaka yi, babu zunubi, kuma baka yi kuskure ba, zaka tashi ka yi ta raka'a huɗu yadda take a da. Saboda me? Saboda ka yi kuskure ne, ka manta ne. Haka nan in muka ce ga matsalar azumi, kana azumi sai kan mance ka ci ko ka sha. Annabi ya ce man nasiya wa akala aw shariba fa huwa sa'imun falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Allah ya ciyar da shi kuma Allah ya shayar da shi. Kuga babu laifi ko? Don haka domin kuskure ne, baka da zunubi kuma baka ranka wannan azumi. Shi a gefen Allah in ka yi kuskure ga abin da ake haƙƙin Allah haka ne. Haka a gefen aikin hajji, Allah ya ce kada a yi farauta. Ya ayyuhal ladhina amanu la taqtulu sayda wa antum huruma wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami yahkumu bihi dhawa adlin minkum ko hadayan baligal ka'aba. In ka je ka kashe abin farauta to kana da kuskure, sai ka ba da da gangan kai. Wa man qatalahu minkum muta'ammidan, duk wanda ya kashe shi cikin ku da gangan, fajaza'un mithlu ma qatala minan na'ami, zai ba da gwargwadon iri ne a cikin na'am, a cikin dabbobin ni'ima. Wanda ya kashe barewa ya ba da tunkiya, wanda ya kashe haka, kowace sai a diba wata ya kama da ita, a ce ka bai mutum biyu su yi maka hukunci, mutum biyu adillai. Amma inda kuskure ne, ka je aje takobinka sai kasance sai ya daidai da damo, sai damo ya mutu, baka da komai.
Kun san haka dabbobi suka dinga wa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An haranta musu farauta lokacin aikin hajji. Sai Allah ya ce la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd.
يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Sahabbai sun haɗu da jarabawa a rayuwa. Ga su zuwa aikin hajji an haranta musu yin farauta. Sai Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum. Ya ku wanda kuka imani, Allah zai jarabce ku da abubuwan farauta. Za su dinga taɓin takobinku da kuma hannayenku. Kai da ke bi da abin farauta ka yi wa, sai ya zo ya zuga baka ya taɓa hannunka. Ya ce ba Allah ya hana ka ba, taɓa ni ka gani. Ko ya taɓa abin bakaminka. Shikenan ku babu yadda za ka yi. Liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaibi, domin Allah ya san wanda ke tsoro ne a ɓoye. Kana iya danna abinka. Damo kawai da ya ganka gudu ya kai, yanzu kuma sai ya zo ya kwanta tare da kai, saboda ya san Allah ya haranta maka, Allah ya haranta maka ka taba shi. To shine wannan, idan da kuskure ko da ka tashi sai ka taɓai, to sai ya mutu, to baka da laifi. Ba dai za ka ci ba, ba za ka ci ba, amma babu laifi. Idan kuma da gangan ne, to lokacin za a ce sai ka biya fidiya. Don misali na gaba, a rantsuwa, ka yi rantsuwa da Allah, kana tsammanin abin nan haka yake, sai aka bincika aka ga ba haka yake ba, mi za ka yi? Babu kafara. Babu kafara. Wannan yana yi mai mutane iskali. Rantsuwa ta kasu kashi huɗu. Ta kasu kashi nawa? Hudu. Kashi na farko akwai lagawu. La yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Shine wani ina kwana, wallahi lafiya lau, kuma a nan kuma ya tashi da ciwon kai. Ko kuma ya gida, ya iyali lafiya lau, ashe mata ce ulcer gare ta, ko mata tana ta tana, amma ce lafiya lau wallahi. Wannan bai da komai, amma babu kyau kawai. Shine lagawu, babu komai, ta wuce, lagawul hadith ke. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana. Amma yana kama ku da abin da zuci rantsuwa ta kullu akai, abin da kai da zuciya kenan. Misali yanzu ka zo ka ce ka rantse da Allah kai ba za ka mai da ita ba, ka sake ta. Sai a ce ko ne i haƙuri hidda kono, to lokacin ne za ka hidda kafara. Sai a ce to ka jiya fa kafaratu it'amu asharata masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba. Ka ce ka rantse da Allah ba za ka koma shiga gidan wane ba, shi abin da ya ma kai ka rantse da Allah. Sai a ce ko ne i haƙuri shiga. Sai a ce to ka fidda kono. Ka rantse da Allah ka ba aikin nan, tunda akan aikin aka yi maka walakanci, sai a baka haƙuri. Sai a ce za ka koma, sai ka koma ka yi. To wannan shi adda kafara. Ka ce wallahi ba zan yi ba. Wata ku kiyaye, wadda adda kafara tana da alaka da gaba ne, da gaba. Wallahi ba zan yi ba, wallahi zan yi, sai ka yi ko ka ƙi. Annabi ya ce duk wanda ya rantsuwa akan wani abu kuma sai ya ga wannan abin da ya rantsuwa baya yi shi ya fi alkhairi, to ya fidda kono ya zo ya yi abin da ya rantsuwa a kai. To wannan ita adda kono ɗaya cikin rantsuwa. Kala ta biyu nawa muka faɗi yanzu? Biyu. Kala ta uku ita ce wadda bata da kono, bata da rantsuwa. Shine ka rance ka aza abin haka yake. Kai ka ɗauki mutum da mota ka zuwa airport, kuka shiga gaba gare ka ya anshi boarding pass, ya yi checking ya tafi, kai kuma ka dawo da mota. Ashe an yi cancelling jirgi bayan ya karɓi boarding pass. Ka dawo an jima a majalisa kuna hira, aka ce na wane yana Abuja, aka ce a'a yana nan ɗazu, wallahi yana Abuja. Saboda ai kai ka ya shi boarding pass. Ashe an yi cancelling flight. Sai ga ya taho ya ce ai ban tafi, ban kira ka ba saboda na samu wanda ya min lift. Babu kafara. Wannan bata da komi, saboda kayi ne akan kuskure, ba irin waccan bace da kayi ne akan za ka yi kaza. Kun bambance tsakanin su? Wadda adda kafara ita ce wadda ka ce za ka yi. Gaba take da alaka. Gobe ba zan shiga gida ne ba, an jima ba zan mai da matata ba, jibi ba zan yi kaza ba. A gaba ka ce za ka yi ko ba za ka yi ba. Kala nawa muka faɗi? Uku. Kala ta huɗu shi ita ce algamus, mai notsar da mutum cikin wuta. Ka san abin ba haka yake ba, ka rantse da Allah haka yake. Ita wannan ita tafi haɗari, ita wannan tafi ƙarfin kafara. Ita wannan tafi ƙarfin kafara. Ita kafara ta a tsoma mutum cikin wuta a fisai, malamai ke cewa. Na yi ake mata algamus, ka ce na rantse da Allah jiya na je Kebbi, kuma baka je Kebbi ba. Na rantse da Allah na ba da kuɗin nan, kuma baka bayar ba. Na rantse da Allah na yi assignment, don jin tsoron bulala, malami zai ma bulala, littafi na mance gida. Kai rantsuwa da Allah abin da ka san ba daidai ba ne.
To wannan gamus ake ce mata, ita tafi ƙarfin kafara. Don haka muna da rantsuwa kala nawa? Hudu. Akwai allagawu ta wallahi lafiya lau, wallahi ina kwana, wallahi ina yini. Wannan ba ta da kyau a yi ta, amma kuma Allah baya kamawa da ita. Akwai rantsuwa mai kafara ta zan yi ko ba zan yi ba. Akwai rantsuwa ta uku ta bakin abin da ka yi zato. Suna kafa hujja da hadisin nan da ke cikin Bukhari da Muslim na wanda mata ta yi ya auka ma mata ta cikin Ramadana. Da ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce sai yayi kaza yayi kaza, ya ce bai da, aka kawo mai ga abinci, aka kawo abinci, aka ce ba miskinai. Sai ce wallahi ma baina labataiha ahlu baitin afqaru minni. Sai ce wallahi annabi duk Madina babu gidan da ya fi ni talauci. Kaga ai ba so bai yayi ba ko? Kawai ya san tsananin talauci ne sai ya rance da Allah akan haka. Amma annabi bai ce ya kafara ba, annabi bai ce yayi kuskure ba, saboda yayi akan abin da ya fi kyautata zato. Ta huɗu mai matsala ita wadda ta fi kowace matsala wadda bata da kafara ita ce mai? Ita ce wadda mutum zai rancewa da Allah akan ƙarya, ya san ƙarya ne. Don haka wannan gefen Allah abu guda kake yi da kuskure ya zan sai ka yi saboda girman abin da kuskure ne, amma sai an cika tara, shine ka kashe mutum da kuskure.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا فتحرير رقبة ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Illa khata'a. Wa man qatala mu'minan. Wa man qatala mu'minan khata'an. An yusaddaq. To yayi Allah ce wa ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Ba zai yi mumini ya kashe wani mumini ba sai da kuskure. Sai ce wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'mina. Duk wanda ya kashe mumini da kuskure to sai ya yanta baiwa mumina. Wannan gefen Allah kenan. Wadiyatun musallamatun ila ahlihi, da kuma diya da zai ba iyalai ne. Wannan kuma za mu zo gare shi gefe na biyu na kuskure a abin da a tsakaninka da mutane. Na kuskure tsakaninka da Allah duk wanda ka yi an yafe, banda kuskuren kashe mumini. In ka kashe mumini da kuskure, baka sani ba kana ribas, baka sani ba kana tafiya da mota, akan kuskure ne, to sai ka yanta baiwa. In baka iyawa sai ka yi azumi, sai ka yi azumi 60. Kaga shi ɗaya, domin kashe mumini yana da haɗarin gaske, kashe mutum yana da haɗarin gaske, shi ba an ɗauke maka ko na kuskure ba, ko na kuskure ka yi to sai an ci ka tara, sai ka kasance ka yi abin nan. To idan kuskure ya kasance gefen Allah kenan, ko wani kuskure ne in gefen Allah an yafe ma, banda kuskuren kashe musulmi shi sai an ci ka tara, banda kuskuren kashe rai shi sai an ci ka tara. To yanzu in gefen ɗan adam ne ka yi kuskure, gefen mutum, in gefen mutum ka yi kuskure, duk kuskuren da ka yi baka da zunubi, amma sai ka biya abin nan da ka yi kuskure, sai ka biya. Kuna ofis ɗaya da wani mutum kuna zamne, sai ka ce a kawo maka shinkafa da wake ta ₦1000, shi kuma sai ce a kawo mai ta 2000. Ka tashi ka shiga toilet, ko da ka ta an kawo, ko da ka diba kanka amma ta yi arha 2000, sai ta yi arha ₦1000, sai ka ce ashe ta 2000 ce. Ko da aka zo aka ce ta 2000 ce, sai ka biya 2000 ɗin mutane, sai ka ƙara 1000. Shi kuskure a haƙƙin ɗan adam dole sai ka biya. Duk wanda ka yi kuskure, ka ci ɗauki dukiyar wani ka aza taka ce, ka anshi abin wani ka aza naka ne, to dole sai ka biya. Kuskure tsakaninka da ɗan adam in ba yafewa yayi ba dole sai ka biya. Noshi shi sai ka biya diya in ka kashe mutum, dole sai ka biya diya. Kuskure ne tsakaninka da ɗan uwa ne, dole sai ka biya haƙƙi. Amma tsakaninka da Allah fa, tsakaninka da Allah babu laifi. In ka ɗauki abu, kaga inda sata ce kai da za a yi maka hukuncin sata, za a ce sai an yanke maka hannu, ka ɗauki abin da ba naka ba. An kawo kuɗi an ce maka na wani ne ka aje mai, sai kai ka aza wallahi kai an ka ba, sai ka kashe, to sai ka biya kuɗin mutane. Babu yadda za a yi sai ka biya. Shi in ka yi kuskure ga haƙƙin wani to dole sai ka biya, saboda in ba haka ba za ka dinga cin dukiyar mutane ka ce wallahi kuskure ne, kowa ka ce kuskure ne. To amma sai aka sa hukunci na shi dole dole sai ka biya. Don haka kuskure yana da bambanci tsakanin an yi kuskure a haƙƙin Allah da kuma an yi kuskure da haƙƙin ɗan adam. A haƙƙin Allah ba a biya amma kuma babu laifi. A haƙƙin ɗan adam sai an biya amma kuma babu laifi. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Kusan Allah mai yawan gafara ne, ya kasance kuma bai gushe ba mai yawan gafara, rahiman kuma mai yawan rahama. Allah ya muna gafara, ya yi muna rahama. Annabiyyu aula bil mu'minina.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا
Kana zalika.
كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi cincinta ga muminai akan kawunansu. Watan ba za ka yi imani ba sai ya kasance ka fi son annabi akan kowa, akan kanka, akan iyayenka. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda rayuwata take ga hannun shi, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai yi imani ba hatta akuna ahabba ilaihi, sai na kasance ni fi soyuwa gare shi, min nafsihi, daga kainai, wa malihi, da dukiyatai, wa waladihi, da 'ya'yan shi, wan nasi ajma'ina, da mutane baki ɗaya. Haka ya zo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya ce ya Rasulallahi wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Ya ce ya manzon Allah, na fi son ka da kowa sai akan kaina, kaina kawai ni fi so akan ka. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ya Umar, a'a ya Umar, la ya Umaru, a'a ya Umar, ba zai yi ba ya Umar ya zan cewa ka fi son kanka a kaina, hatta akuna ahabba ilaika min nafsika, sai na kasance ni fi soyuwa gare ka daga kanka. Faƙala, sai ya ce ya Rasulallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in hatta min nafsi. Ya ce ya manzo Allah, kai ka fi soyuwa gare ni akan dukkan komai hatta akan kaina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ya Umar, yanzu imanin ya tabbata ya Umar. Watan sai shi su sahabbai suna faɗin abin da yake cikin zuciyarsu ne daidai. In an yi musu gyara suka gyara, duk wanda ya yi amfani da wannan gyara har tashin kiyama za su samu ladatai. Yanzu an rawaito wani sahabi ya zo ya yi sallah haka, ya aza hannuwa ne haka. Yanzu sai kai mai dariya, to kai baka yi ƙoƙari ba tun sadda ka, watan ya aza hannuwa ne bisa kwiɓi, tun sadda ka taso ka iska ana aza hannu dama bisa ga na hagu, da ko ka yi baka yi ƙoƙari ba. Shi gare shi aka fara sallah, bai iske gidansu ana sallah ba, bai iske wani kila wanda ya girme shi yana sallah ba. Ya ga annabi ya aza haka sai ya aza haka, ya aza duk inda ka ga dama kana azawa. Sai annabi ya gyara sai ce ka wanda ya aza hannu ne akan kwiɓi ne cikin sallah, duk kai da baka aza ba sai an bashi lada, domin shine sanadi shi yayi ka gane cewa abin babu kyawu. Haka Sayyidina Umar sai ya faɗi abin da ya fahimta, sai annabi ya ce mai ba haka ba. Sai Sayyidina Umar sai ya gyara har cikin zuciya ta ya kasance ya fi son annabi akan kanshi. Haka hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara mishi yadda, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min mu'minin illa wa ana aulan nasi bihi, babu wani mumini face ni nufi mutane cincinta da shi fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Iqra'u in shi'tum, annabi ya ce ku karanta in kun ga dama, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, annabi shi ya fi cincinta ga muminai daga kawunansu. Sai annabi ya faɗi wani abu sai ce fa ayyuma mu'minin, duk wani mumini taraka malan, wanda ya bar dukiya, fali warathatihi, akai ma dukiya tai, wa asabatihi, da kuma waɗanda suke gado nai, man kanu ko suwa ne. Wa in taraka dainan, duk wanda ya babbashi, aw daya'an, ko ya bar iyali da babu mai kula mai da su, fa ana maulahu, ni ne majibincin shi sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi ya ce ni fi mu'minne cincinta akan kansu. Duk wanda ya rasu ya bar dukiya a raba ma magadanai, amma duk wanda ya rasu ya bar bashi ana biya tai bashi, ko wanda ya rasu ya bar yara ƙananan iyalai da za su tozarta, to a kawo min nizan ɗaukar nauyinsu, domin Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kaga wannan annabi mai rahama ne, wannan annabi mai jinƙai ne ga mutane. A cikin wani hadisi har yanzu da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, annabi sai ya ce misali na ni da ku, inna mathali wa mathala ma ba'athani Allahu bihi, misali na da misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, karajulin ata qaumahu, kamar wani mutum ne ya zo inda mutane ne, faqala ya qaumi inni ra'aytul jaysha bi aynayya, ya ce ya ku mutane, na ga mayaka can, na ga gajeshin yaƙi can da ido na ni gansu nan suka yo su yaƙe ku. Wa inni ana nadhirul uryan, ni ne mai gargaɗi wanda yake tsirara, ana ganin gargaɗin, ina gaya muku abin zai tabbata, kamar fiye da yadda wancan zai zo zai ce muku ga gajeshin yaƙi ya zo ya yaƙe ku. Fannaja'a, ku yi ƙoƙari ku tsira da abin da nake gaya muku. Sai annabi sai wancan mutumin ke ce musu ana nadhirul uryan, sai ce fa aqa'ahu ta'ifatun min qaumihi, sai wasu suka yi mai da'a, fa adlaju, sai suka yi tafiyar dare, suka tsere da daddare. Fantalaqu ala muhlatihim, suka tafi a hankali da daddare suka tafi kafin jeshin ya zo. Wa kadzabat ta'ifatun minhum, Sai wasu sashe cikinsu sai suka ƙaryata, suka ce ƙarya yake yi, babu masu zuwa su yaƙe mu. Fa asbahu makanahum, sai suka wayi gari suna nan inda suke. Fasabbahumul jaishu, sai wancan jeshin ya yaƙi yayi sauko inda suke ya same su. Fa ahlakahum washtahum, sai ya halaka su, ya ci nasara akan su ta yaƙi. Fadhalika mathalu man ata'ani wattaba'a ma ji'tu bihi, wannan shine misalin wanda ya yi min da'a, ya bi abin da ni zo da shi. Wa mathalu man asani, da misalin wanda ya saba mini. Wa kazzaba ma ji'tu bihi min alhaqqi, ya ƙaryata abin da ni zo da shi na gaskiya, abin da Annabi sassan ya zo da shi na gaskiya wanda ya ƙaryata. To misali ne wancan da aka zo aka gaya magajeshin yaƙi zai zo ya yaƙe ku, sai ya ƙaryata ya ce ba haka ba ne. Su yayi zamanai, sai wancan jeshin yaƙin ya zo ya samu nasara a kai ne ya kashe shi. Wanda kuma ya ji ya tsira, jiya da Annabi ke ta ba mu misalai na irin yadda yake rahama gare mu. Da kaji an ce Annabi ya ce, da kaji an ce Annabi ya yi umarni, da kaji an ce ga hanyar Annabi, to kada ka yadda ka ba hanyar Annabi ka kama hanyar wani. Cikin abin da Allah ya azzata mutanen ƙasar Hausa da shi shine suna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kyar ka samu gidan da babu Muhammadu, da kyar ka samu gidan da babu suna Muhammadu ciki. Duk wanda ya haifi ko dai ya sa mai Muhammadu ko ya sa mai Ahmadu ko Muhammadu wane ko Muhammadu wane ko Muhammad, har da sunayen da ba su inganta ana ce musu Muhammadu ba, ana sawa a ce Muhammadu wane, Muhammadu wane, Muhammadu wane. Allah ya azzata mu ƙasar Hausa muna son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya kamata mu yi, kada mu bari bakin wuta ya mutu ga hannunmu. Mu yi ƙoƙari mu sa ma 'ya'yanmu, mu yi ƙoƙari mu sa ma na ƙasa gare mu, mu yi ƙoƙari mu ci gaba da tasowa da son Annabi. Ana son Annabi ne da ya mai da'a. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. In son da kake wa Annabi da gaskiya ne zaka yi mai da'a. Duk mai son wani yana yi mai da'a. Magabata son Annabi da suke yi bai tsaya ga son Annabi ɗai ba, a zuciya ya tsaya ga koyi da shi da aiki da shi. Akwai su Sayyidina Abdullahi bin Umar zai shigo masallaci, sai Annabi ya ce a zauna, yana bakin dagarma sai ya zauna kawai. Sai wasu suka zo suka ce hanya, sai ce Annabi ya ce a zauna. Yana ganin bai kamata ya taka yayi gaba ba tunda Annabi ya ce a zauna. Da inda ya ji Annabi ya ce a yi nan zai yi. Ya kama hanya daga Makka zuwa Madina, sai a ga ya tsaya wani waje yana sallah, ko a ga ya tsaya wani waje yana fitsari. A ce ya aka ya ce wala ba fitsari nake ji ba, amma wata ran za mu je daga Makka zuwa Madina ni ga Annabi ya tsaya ne yana fitsari. Saboda sun da nake wa Annabi sai in tsaya inda yake yayi fitsari ni ma in yi. Haka Anas yana cin duma ya ce ina ci ne ba don ina so ba, don na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ci. Imamu Ahmad cikin Musnad ne duk hadisin da ya ruwaito sai da ya aiki da shi. Ya ruwaito wani hadisi da Annabi ya yi ƙaho ya ba mai ƙaho dinari, shi ma ya kira mai ƙaho ya sayi mai ƙaho shi ma ya ba shi dinari, don ɗaya yayi daidai da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Za mu karanta irin waɗannan da yawa in mun zo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma dai yanzu mu san cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, kuma tun ɗazu an gwada mini lokaci yayi, don haka nan za mu dakata. Gobe insha Allah za mu ci gaba da wa azwajuhu ummahatuhum, cewa mata Annabi sallallahu alaihi wasallam iyayen muminai ne. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. Sai akwai tambayoyi da muke yi ansawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wannan mai tambaya ta farko ce, assalamu alaikum, da fatar malam na lafiya. Idan mutum yana da zinare wanda ya shekara a gurinsa kuma kimarsa ta kai nisabi, amma kuma ba shi da kuɗi a hannunsa wanda zai fitar da zakkarsa, saboda bai ma kai matsayin ya fitar da zakka ba, kawai ya aje zinarin ne a matsayin kadara, property. To malam, ya mutum zai yi a wannan gaba?
Ai shi ya kai na da abin da zai yi zakka. Ai da ma shine philosophy zakka, kaddara. Ita zakka kaddara ake wa. Yanzu misali in kana da zinarin da ya kai miliyan 3 shi ɗaya gare ka, kaddara ne, kamar yadda ya faɗi, yadda aka cewa kaddara yana da shi ya tanada, to shi aka wa zakka. In kana da motar miliyan 5 da kake hawa ba a yi mata zakka, domin ba kadara ba ce ita. Ita ka sace ne domin ka dinga hawa kana kai da kawo. Ka gina gidanka abinda in za a sai sai yanzu yana miliyan 10, amma baka da kuɗi sai shi, gidanka bai da zakka, baka fidda zakka domin gidanka ne, ba kadara ce ka saye ba. Amma ka sai wani gida a matsayin kadara, in ya ƙara tsada ka sai suwa, to sai ka biya ka fidda zakka. Don haka shi abinda ake wa zakka shine abinda ake cewa surplus, shine wannan tsari wanda kake da shi ka aje don koda ta taso, to ta taso lokacin zakka yayi, babbar tasowa ta taso. Don haka dole wannan zinarin zaka sai suwa ka fidda zakka, sai ka sai suwa. Ko kuma in zakka a baka son ka yi, sai ka fidda zakka har ya rage ya kasance bai kai nisabi ba. Nisabi shine gram 84.
To haka in ya kasance ka fidda zakka ya dawo gram bai kai 84 ba, don haka tunda ka ce ya kai zakka ya wuce gram 84, sai ka je da shi wajen masu sai da zinari, sai a baka gram 80, sai a baka sauran kuɗi, sai ka fidda zakka cikin su ka kashe saura. Wata shekara ko shekara nawa aka yi babu zakka gare ka, saboda yanzu bai kai zakka ba. Amma duk wani abu da ka saye da kyar kayan baro kake yi, ka tara kuɗi sai ka sai fili ka aje don ya ƙara, ka sai shi biliyan 3, duk shekara sai ka yi zakka. Kai ma ya aiko ma zakka, ka aika zakka kai ba, saboda yanzu kana da wani fili da ka aje kadara ne, kana son ya ƙara ka sai da shi. Duk abin da aka ajewa domin ya ƙara in sai da shi, domin ko ta taso in sai da shi, ko shi ɗaya gare ka, in ya kai nisabin zakka sai ka fi san mai zakka. Amma abin mu'amala ne yau da gobe wanda yake shi ɗaya gare ka, to komi tsada ta yi ba a yi mai zakka. In gidanka ya kai miliyan 100 amma shi ɗaya gare ka, kuma kai ba don ka sai suwa ba, kyauta aka baka shi, kai a ciki baka da kuɗi, kai a ciki zamani, to baya da zakka. In motar ka ta kai miliyan 20, miliyan 50, amma ita ɗaya gare ka ta zuwa ofis ce ka dawo, kila ma musabaka ka yi aka baka ita kyauta, don haka don ka je ka dawo. Malam Rabi'u, ana ba da mota ta miliyan 50 musabaka? Munawar me aka baku bana mota? Ɗaya. To irin ta babu zakka, babu zakka gare ta inda ta hawa ce. Don haka da mashin ɗinka, annabi ya ce ba mutum bai da zakka ga doki ne, bai da zakka ga bawa ne. Duk abin da ya kasance na yau da gobe ne, ko tufafinka nawa ne baka yi. Amma na wayarka ya kasance kana da wayoyi guda masu manya-manya masu tsada, su ma ba su da zakka idan ba ka saye ka aje ba ne. Ana sayan waya aje duk kullum ragewa take ko? So in dai ba abu da ka saye domin ka aje ya ƙara ba ne, bai da zakka. Don haka wannan abin da ka aje don ya ƙara yana da zakka in dai ya kai gram 84. Wallahu ta'ala alam.
Wannan tambayar tagwayen juna ne. Ya ce ya lamarin yake game da wanda yake da hannun jari shares a masana'antu wanda shi ma babu kuɗi a hannunsa?
Ba ni fatawa game da hannun jari na zakka kawai. An tambayar babban malamin mu Sheikh Muhammad Muktar Shankiri, ya ce yanzu bai fatawa akan haka. So gaskiya ban ci gaba da bincikawa ba, ni ma ba ni fatawa akan shares. Ko shekaran jiya wani ya tambaya, ana ta tambaya ta, ban sani ba, wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta uku ya ce salam malam, menene hukuncin dabbobin da suke shiga gona su canye shuke-shuken jama'a?
Mai dabbobin ya biya su, kuma ba su da laifi, ba su da zunubi. Ka kiyaye, jiya da ni ce dabba in ta ci ta ci halas, ba na nufin mai ita wanda ya aje ta ba. Ai ku tsaya ku ji. Ita dabbar ba ta da aljihu ko? Ba ta ajewa, ba ta yadda Allah ka bai ta shiga ta ci. Amma mai ita yana da aljihu, don shi ma ya aje ta domin ta ƙara, shi ma kadara ne ya sai suwa. Kun ga ɗan kwaɗai ne ko? Kwaɗa kuɗi yake. Don shi annabi ya yi hukunci cewa dabbobi abinda suke ci da rana to laifin masu gona ne. Da rana masu gona su kiyaye gonarsu, da daddare kuma masu dabbobi su kiyaye dabbobinsu. Don haka idan da rana ne to mai gona ya kiyaye gona ta yi, idan da daddare ne mai dabba ya kiyaye dabba ta yi. Yanzu da akwai herder farmer conflict da ya yi yawa yanzu na cikin manyan-manyan matsalolin Najeriya, to duk inda adda doka yadda dokar ƙasar ta shata haka ake tafiya. Wannan ba irin doka ce ta dindindin annabi ya yi ba, a'a, wannan doka ce ya yi ta wani lokaci ta maslahan mutanen da an lokaci ne. Daga bayan an samu wani wuri an ce an keɓance masu kiwo ga wurinsu, ga masu gona wurinsu. Mutum ya bari dabbobi ne suka wuce wajen kiwo suka zo wajen gona, to lalle ana kama shi da irin dokar da aka tanada abin da aka ce a yi mai. Kuma wannan ba sa'a ma dokar Allah ko dokar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, wallahu ta'ala alam. Abin da nake nufi da wannan magana ta jiya, ita magana haka take. Yanzu ba a cewa an je lahira, kuma in gaya muku, dabba in ta iske garinka ko ta iske gonarka ko ta iske ka aji kuɗi gaba ɗaya, yanzu ɓera ba yana zuwa ba ya iske daloli ya canye rabi ko ya cinye maka result ɗinka na WAEC ko NYSC certificate. To duk wannan in ya ci ya ci banza, babu zunubi. In ya ji lahira ba a yi mai azaba. Saboda mai? Ku tsaya ku ji, za ku gane yanzu falsafa za ta shiga cikin ku, za ku gane. Yanzu rago ne ya zo ya iske gari, ya iske madara, ya iske komi ya ci, ya ci banza, ya ci halas, ya halatta gare shi domin abinci yake nema. Yana gama ci sai ya tuni ɗan uwanai. Ranar lahira annabi ya ce za a samu wancan ƙaho ya rama, saboda bai da buƙatar tuni, kawai ƙeta ce ya yi shi ma. Kun fahimta? Yanzu ba abinci yake nema ba, shi yanzu maƙetaci ne kawai. Bayan ya ci abin nan sai ya samu tunkiya kawai sai ya tune ta. Sai annabi ya ce ranar lahira sai an samu waccan ƙaho sai ta rama. Saboda me? Saboda yanzu ba buƙata ba, amma abinci buƙata ya kai. Don haka tunda buƙata ya kai, Allah ya yi mai ciki kuma Allah ya sa ya je ya ci, don haka in ya ci halas ne. Amma ta tuni wata ƴar uwarta ba ta da wannan buƙata, Don haka ranar lahira sai an samu waccan ƙaho ta rama. Wallahu ta'ala alam.
Tambaya ta huɗu, wannan ya ce menene hukuncin wanda ake bi azumi bai ramka ba har wani azumi ya zo kuma ya samu lafiyar ramka?
Hukunci ne idan wani azumi ya zo ba zai ranka ba. Don shi malamai ka cewa suna faɗi kasan hadisin da ke cikin Sahih Bukhari da ba zai ranka ba zai azumin Ramadan ne. Suke cewa hadisin na Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam tana kasancewa ana biyar ta azumin Ramadana, ba ta iya rankawa sai Sha'ban saboda hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Nawawi ya ce kasan wannan hadisin, Imam Nawawi ya ce duk watan da ya biyo bayan Ramadana ba wajibi ba ne a ranka azumin Ramadana sai Sha'ban. Watan cikin Shawwal kana iya cewa ana biyar ka azumi, haila ta yi ana biyar ta azumi, tafiya kai yi, rashin lafiya kai ana biyar ka azumi, ya kamata ka ranka, wajibi ne ka ranka. Cikin Shawwal a'a, cikin Shawwal ya kamata ka ranka amma ba wajibi ba ne. In ka ce sai Dhulqa'da zan ranka, ba mai cewa ka yi laifi. In ka ce ka sai Dhulhijja, Zulqa'da ya zo ka ce sai Dhulhijja, ba ka yi laifi ba. In Dhulhijja ya zo ka ce sai Muharram zan ranka, Allah ya fi son azumi cikin Muharram. Muharram ya zo ka ce kai Muharram ɗin ya zo cikin zafi, sai Safar, sai lokacin sanyi, duk babu laifi. Amma da Sha'aban ya yi wajibi ne sai ka ranka, saboda shi ba a cewa sai wani wata, wani wata Ramadan ne, wani wata baya halatta ka ranka azumi. Saboda me? Yanzu ana biyar ka azumin wancan Ramadan, wannan Ramadan ya zo baya halatta ka ranka wancan Ramadan, sai dai ka yi wannan Ramadan. Wancan Ramadan ya koma sai bayan ka gama wannan Ramadan. In ka gama sai ka ranka ka ciyar. Ya zo da yawa daga cikin malamai, cikinsu akwai Hassan al-Basri, akwai riwaya daga Abdullahi bin Abbas, kuma ba a samu wanda ya saba mata ba. Don haka sai ka ranka sai ka ciyar da miskini, wallahu ta'ala alam. Ko wani azumi ɗaya miskini ɗaya, wallahu ta'ala alam.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ni ne na je masallacin Juma'a, liman bai iso ba, amma cikin masallacin ya cika, sai na zauna a haraba. Shin zan yi nafila ne ko zama zan yi kawai?
Na'am.
Tunda tahiyatul masjid ne kuma ni a haraba nake.
Ai ku kiyaye wannan matsala tana ci wani rubutu akan ta yawo da yawa ko? Mutum ne ya zo masallacin Juma'a, ko da ya zo masallacin Juma'a cikin masallaci ya cika, ya ce ba a fara huɗu ba shi? Ko an fara huɗu ba? Ok, bai magana, to shi kenan. Mutum ne ya zo masallacin Juma'a, ko da ya zo cikin masallaci ya cika, har ya kai wajen masallaci yake zaune, ya kai inda aka fakin yake zaune. To yana da hali guda biyu. Idan liman bai fara huɗuba ba, yana da dama ya ci sallah, saboda sunna ne ga wanda ya zo masallacin Juma'a kafin liman ya zo ya yi ta sallah. Wannan sallah ce mutlaka, sunna ce gare shi, ba wajibi ba ne. In liman ya fara huɗuba to ba zai yi sallah ba, zai zauna. Saboda me? Saboda in liman ya fara huɗuba ba a magana, ba a aiki, sai tahiyatul masjid. In ya shigo cikin masallaci dole zai tashi ya yi sallah. In mutum ya shigo cikin masallaci, ya shigo ya samu shigowa, liman yana huɗuba, to zai tashi ya raka'a biyu. Wani ya shigo cikin masallaci, Annabi sallallahu alaihi huɗuba, sai ya zamna, sai ya ce an raka'ata raka'ataini, kai raka'a biyu? Ya ce a'a. Ya ce kumfar raka'ataini, kumfar ka raka'ataini, tashi kai raka'a biyu. Haka duk wanda ya shigo cikin masallaci liman yana huɗuba, ya samu shigowa inda aka ce ma masallaci, inda aka itikafi, ba wurin parking ba, ba wurin sai da littattafai ba, ba wurin aji motoci ba, cikin masallaci ya shigo, to ko liman na huɗuba dole sai ya raka'a biyu. Amma ko da ya shigo wajen parking ya tsaya, ko da ya shigo sahu ya kai ga titi, to in ana huɗuba ba zai raka'a biyu ba, saboda yanzu raka'a biyu ne kamar hukunci ne kamar wanda a ciki yana sahun gaba, ya riga ya yi raka'o'i ne biyu tun ɗazu ya zauna, liman yana fara innal hamdalillah sai ya tashi raka'a biyu. Ba a yi. Liman na huɗuba ba za ka tashi kai ba. Waɗannan raka'o'in guda biyu na mi kake yi? Shi ma na mi yake yi? Raka'o'i ne wanda yake mutulkai. Don shi ku kiyaye wata ka'ida, fa'ida ƙari akan haka. Idan mutum ya shigo masallaci ya iske liman yana kiran sallah, ya iske ladan yana kiran sallah, idan mutum ya shigo masallaci ya iske ladan yana kiran sallah, mi zai yi? Zai tahiyatul masjid ko tsayawa zai yi? Na? Zai tsaya. In mutum ya zo cikin masallaci sai iske ladan na kiran sallah, ba zai kabbata sallah ya tahiyatul masjid ba, sai zai tsaya. Saboda mi zai tsayawa? Saboda me? Saboda an saladan yanzu akwai wani umurni na wajabci cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. In kun ji mai kiran sallah ku ce abin da yake cewa. Haka yanzu umurni biyu a garai. Ya an ce in ya shigo masallaci kada ya zauna sai raka'a guda biyu. Sannan an ce in ya ji mai kiran sallah ya ansa mai. Don haka yanzu yana da abubuwa guda biyu, to amma yana iya jinkirta ɗaya bayan ɗaya. Ba zai iya jinkirta sai ya gama sallah sannan ya biyo yana ansa kiran sallah ba, ba zai iya haka ba. Amma zai iya fara ansa kiran sallah Zai iya ya fara ansa kiran sallah, bayan ya gama ansa kiran sallah sannan ya raka'a biyu. To ran Juma'a fa, ran Juma'a ko da ka shigo cikin masallaci ladan na kiran sallah, ya za ka yi? Za ka yi raka'a biyu ran Juma'a. Yanzu akwai istithna'i, akwai yanzu togiya. Duk sallar da ka shigo ta asuba, ta azhar, ta la'asar, ta magariba, ta isha'i, ka iski ladan na kiran sallah, ba za ka yi tahiyatul masjid ba, za ka tsaya sai ladan ya gama kiran sallah sannan sai ka yi, banda ran Juma'a. Ran Juma'a in ka shigo masallaci ka iski ladan na kiran sallah, za ka yi sauri ka raka'a biyu. Saboda me? Saboda in ka bari sai ya gama. Yanzu akwai umarni guda biyu: umarnin a yi shu a saurari mai huɗu ba, da umarnin a ansa mai kiran sallah. Umarnin a yi shu a amsa mai huɗu ba ya fi ƙarfi akan umarnin a ansa mai kiran sallah. Mun fahimta ko? Yanzu umarni biyu ne: umarnin a ansa mai kiran sallah da kuma umarnin a yi shu ka a yi komai idan liman na magana. Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin ya ce wannan umarnin na biyu na ansa mai huɗu ba ya fi ƙarfi. Saboda haka sai ka yi sauri ka yi lokacin da mai kiran sallah, sai kasance yanzu abubuwa uku ne suka zo: ga tahiyatul masjid, ga saurarin mai huɗu ba, ga ansa mai kiran sallah. Sai ka kada ansa mai kiran sallah, ka kada guda, sun fi shi ƙarfi, biyu din sun fi shi ƙarfi. Don haka sai ka yi tahiyatul masjid lokacin da mai kiran sallah yake kiran sallah, sannan sai ka zamna ka saurari huɗu ba. Wallahu ta'ala alam. Shikenan? Saura guda? To karanta guda kawai. Bai karanta guda.
Ina ce assalamu alaikum malam. Mutum ne yake ba da kuɗin masara ga manoma tun kafin amfanin gona ya girma. Misali, in ana sai da masara 500 a lokacin shuka, to sai su yi lissafi akan tsammanin za ta sauko zuwa 250. Kaga duk 500 da ya baiwa manomi zai kawo mai tiya biyu ta masara kenan. Menene hukuncin wannan ciniki?
Ga yadda aka karanta tambayar, ga yadda kalmomin tambayar da suka tafi ya halatta, ga yadda aka karanta ta, amma shi ma wanda ya karanta ta ba haka yake nufi ba. Matsalar ta kasu kashi biyu. Matsalar ta kasu kashi biyu. Alkira. Idan ka zo ka samu manomi ko ba manomi ba, ga gona ta yi, kaga ta fito ta yi abin nan. Gonan nan buhu nawa take yi? Buhu 10 take yi. Za ka saka bashi kuɗin buhu 10 cewa in an girbe a kawo ma, wannan baya halatta. Yanzu ka saita tun bata nuna ba, wannan baya halatta. Amma sai ce ma ba ni kuɗin buhu 10, sai ka bashi kuɗin buhu 10 cewa in an yi girbi watan Oktoba ka kawo min buhu 10, ba ruwana ta gonarka ko ba ta gonarka ba, wannan ya halatta. Haka ya rubuta tambaya, amma ba haka yake nufi ba, na farkon yake nufi. Mafi yawa ana samun manomi ne a bashi kuɗi akan gona tai, in ya nome ya kawo, wannan baya halatta. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan ciniki. Amma kuɗi ka bai sai kasance bai usalam, kuɗi ka bai sai a kawo maka, sawa'un manomin ka bai ba ko ba manomin ka bai ba, amma kai ba ruwanka da masarar gona tai. Kai yanzu a watan Oktoba, kai yanzu a watan Disamba zai kawo maka buhu 10, ko kuɗin da yake ganin zai saishe su a watan Disamba, yana halatta. Amma in ayyana na gona tai, to wannan baya halatta. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.